Turƙashi wata sabuwa, yayin da waɗansu mutanen suke hange da iƙirari akan cewa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wa Fatima Mai Zogala waƙa ba don ta biya shi kuɗi ba ko don wani abu, kawai ya fito ne ya yi mata domin yana da ra'ayin hakan ne a cikin zuciyarsa da kuma irin ƙaunar da take nuna mai da so a yanayin yadda ta bayyana. Lallai babu shakka waɗansu mutanen yanzu haka sun fito suna ƙalubalantar Dauda Kahutu Rararan da irin kalaman da suke bakin su, yayin da suke ganin cewa ƙarya ne batu na cewa wai Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fatima Mai Zogala waƙa ne kawai domin ra'ayin kansa, domin idan da kuɗi za ta bashi ba ta da irin abin da za ta bashi, wanda idan dai har aka ce zai yi wa Fatima Mai Zogala waƙa, to lalle babu shakka zai iya wa ma ɗan garuwa waƙa wanda bai kai wata guda da somawa ba, balantana asaran cewa ko ya tara wani abu a cikin sana'ar garuwar tashi. Hakikanin gaskiya, Fatima Mai Zogala yanzu haka sunanta ne yake trending a social media, duba da yanayin yadda ake ganin cewa ba a taba zuwa da wannan sabon concept da Rarara ya zo da shi ba na waƙe wacce ba ta da ko sisi, wanda kuma ake ganin cewa ba a taɓa yin concept ɗin waƙa wanda ake ganin cewa an waƙe wata mai abinci irin haka kamar zogale, wanda aka mai da shi kamar irin, amma abincin ba wai abinci ne wanda ake yawan ci ba ko kuma ake yawan sana'arsa ba, wanda sai mutane kaɗan-kaɗan ne suke yawan amfani da shi kansa zogalen. Yayin da har aka ta kai ta kawo waɗansu masu bincike suka binciko dalilin makasudin abin da ya sa Dauda Kahutu Rarara yi wa Fatima Mai Zogalen waƙa. Dalilin da ya sa Dauda Kahutu Rarara yi wa Fatima Mai Zogale waƙa, waɗansu mutanen sun gano cewa Dauda Kahutu Rarara kamar irin ka sa kuɗi ne a kasuwa ba tare da kaga abin da zaka siya ɗin ba, sai dai kana da yaƙinin cewa hakika wannan abin zai ninninka ma abin da ka kashe wajen sayan nashi, wanda kake tunanin idan ya zo zai zo ma da alkhairi mai tarin yawa. Akan haka Dauda Kahutu Rararan yayi waƙa, kuma yana tabbacin cewa zai kwashe, ma'ana dai zai maida irin abin da ya kashe a cikin waƙar tata da kuma lokacinsa da ya ɓata wajen ganin cewa ya waƙe Fati Fatima Mai Zogale. Yayin da waɗansu mutane suka fara binciko waɗansu abubuwa, yayin da aka binciko a irin cikin maganar Dauda Kahutu Rararan bayan da ya yi wa Fatima Mai Zogalen waƙa, waƙar ta waɗe duniya. Na farko dai an ce Dauda Kahutu Rarara ya ƙara samun suna da kuma ɗaukaka, wanda ma baya jin waƙa ya nemi waƙar Fatima Mai Zogale ya ji. Haka zalika wannan kaga babban abu ne wanda zai ƙara mai ɗaukaka da kuma su kansu hanyoyin buɗewar samun kuɗin. Yayin da waɗansu mutanen kuma suka ƙara binciko da cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan waƙa, haka zalika ya ambaci sunayen waɗansu ministoci har da ministan a noma. Shi kansa ya ba da sanarwar cewa Dauda Kahutu Rarara, idan dai har ministan noman yana da buƙatuwar a ci gaba da ɗaukar kayan gona ana yin amfani da shi wajen sarrafa shi ya zama abinci kamar irin su zogale, walle babu shakka ya sa aya akan wannan baiwar Allah Fati Fatima Mai Zogala, yayin da yake buƙatar a buɗe mata babban wajen sai da zogala, haka zalika haɗa mata da maƙudan kuɗi a matsayin jali. Yayin da wannan maganganu na Dauda Kahutu Rarara suka fita, waɗansu mutanen sun fassara da cewa Dauda Kahutu Rarara a irin kuɗaɗen da za a bawa Fatima dole yana da nasa rabon, yayin da wani ɓangaren ake ganin cewa kamar waɗannan maganganu da ake yi akan Dauda Kahutu Rarara cewa ribar kafa ne abin da ya yi, waɗansu mutanen sun ga cewa sharri ne ake so a yi wa Dauda Kahutu Rarara duba da abin alkhairin da ya yi wa Fati Fatima Mai Zogala a rahinta na kowa da kuma komai, yayin da ya ɗauke ta ya mai da ita mutum, ya kuma nuna wa duniya cewa lallai babu shakka wannan mace ce wacce take ƙoƙarin neman na kanta. Don haka ya kamata a ce mata su ma sun ɗauki koyi da darasi a kanta, ba don komai wannan waƙa ba sai don haka. Lallai abin ya zama wa in ba wa in ba, yayin da kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. Masu mu ne da kullum, shin fahimtar Dauda Kahutu Rarara ko a yaya kuka yi ta? Yayi ne domin ya maida kuɗinsa, ko kuma Dauda Kahutu Rarara yayi ne domin tallafa Fati Fatima Mai Zogala da duk mai irin tunaninta na a yin sana'a irin ta dogaro da kai ta yau da kullum, yayin da ake ganin cewa yanzu haka an tashi da ƙoƙarin raina sana'a a ƙaramar sana'a? Shine aka ga Dauda Kahutu Rarara yayi wannan waƙa akan sai da zogale, ya ɗauke ta da muhimmanci kenan. Masu mu ne da kullun, ya kuka fassara wannan lamari? Kuma hakan ne ko kuma dai akwai saɓanin fahimta a dangane da abin da Rarara ɗin ya aikata wajen waƙe Fati Fatima Mai Zogale? Muna jiran ra'ayoyinku ta comment section.